Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Sarauta Biyu. Wanda marubuciya Jamila Lawan ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda a cikin aji yana musu karatu, amma sai ya fara rasa nutsuwar shi. Saboda duk lokacin da ya kuskuren kallon inda take zaune, sai ya ga idanunta ƙuri a kansa. Hakan ya hana shi samun nutsuwarsa, karatun da yake musu ya ji bayanin yana neman gagararsa. Wani irin kwarjini yake gani a idanunta duk lokacin da ya kuskuren haɗa ido da ita. Daga ƙarshe kasa ci gaba da darasin ya yi, ya fice bayan ya ba su aikin gida. Ajiyar zuciya mai ƙarfi ya yi, "Oh Allah, na roƙe ka, kar ka ɗora mini abin da ba zan iya ba, saboda abin da zuciyata take yi tamkar tana shirin ɗaura mini dutsen dala babu gammo." Wasin kuwa yana fita ta lumshe idanunta bayan ta raka shi da kallo har ya fita. Wani irin faɗuwar gaba ta ji sosai. Haka shaƙuwa ya ci gaba da wanzuwa a tsakaninsu ba tare da sun fahimci hakan ba, har ta kai ga ba sa iya wuni ba tare da sun ga juna ba. Malam ya yi amfani da kusancin da ke tsakaninsu, yana ƙoƙarin jawo hankalinta ga addinin Musulunci da kyawawan ɗabi'un da ake son musulmi ya kasance da su. Da ya fahimci hakan yana matuƙar tasiri a zuciyarta, musamman wasu tambayoyi da take masa, sai ya ƙara ƙaimi gurin jawo hankalinta. Wata rana yana zaune a cikin ɗakinsa, karatun Alƙur'ani yake yi cikin murya mai sanyi da zaƙi. Wasin ta yi tsaye tare da fasa buɗe ƙofar ɗaki wanda da ta yi niyya. Tana sauraron muryar malam da yake rera ƙira'a da Hafsin yana karanta Suratul Baƙara. Ta daɗe sosai ba tare da ta fahimci iya tsawon lokacin da ta ɗauka ba. Tana sauraron karatun har sai da ya gama karanta surar, ya ije Alƙur'anin. Tunda ta buɗe ƙofar ya bi ta da kallo yana jin wani irin abu a zuciyarsa ba tare da ya gane ko menene ba. Murmushi ta sakar masa tare da neman guri nesa da shi ta zauna a bisa umarnin da ya bata. "Barka da hutawa malam," ta ce da shi tana ƙara faɗaɗa murmushin da ke ɗauke a kuncinta. Gemunsa ya shafa ba tare da ya amsa gaisuwar da ta yi mishi ba. "Ina fatan kin wuni lafiya kuma kin yi karatu." Sai ta yamutsa fuska tare da nuna alamun gajiya a fuskarta. "Tun safe nake karatu, gabaki ɗaya na gaji malam, saboda kaina yana neman bugawa." Dariya ya yi sosai ganin yadda ta amsa mishi maganar. "Rangwanta dai na lura kin fiye son jiki." Shiru tai ba tare da ta ce komai ba sai murmushin da ta ƙara yi domin ta san wasa yake mata. Duba ga yadda yake yaba ƙwazonta. Ga mamakinsa sai ya ga ta matso kusa da shi sosai har suna jin numfashin juna. Duk da gargaɗin da ya yi mata, ta ce, "Tun ɗazun nake tsaye ina jin kana karanta littafin ku malam. Haka kawai na ji yana mani daɗi sosai. Don Allah ina son ka yi mini bayani akan addinin da na gan ka kana yi. Domin na daɗe ina son na maka tambaya a kai ganin yadda in kana yi kake mai da hankali sosai, kuma ina jin sha'awar sallah. Ga wannan littafin naku mai daɗi da kake karantawa." Malam ya ji wani irin farin ciki ya lulluɓe shi sosai har sai da hakan ya bayyana a fuskarsa. Jin abin da ta faɗi domin da alama hakarsa zai cimma ruwa. Ya kalle ta sosai domin nazarin fuskarta ganin yadda ta ƙura masa ido, tare da mai da dukkan hankalinta gare shi. Da alama ta shirya jin amsar tambayar ganin yadda ta mai da hankalinta gare shi. "Addinin da nake yi shine Musulunci, kuma Allah wanda ya halicci kowa da mutane, aljanu, dabbobi da duk wani halitta na sama da na ƙasa." Ya faɗa mata tare da kallonta ko za ta ce wani abu, amma sai ya ga ta yi shiru tare da zuba tagumi tana kallonsa. Da alama so take ya zurfafa bayani, domin yadda take kallonsa zai fahimci bata gane abin da ya faɗi ba. Da haka ya gyara zama sosai ya ji daɗin tambayar da ta yi masa, ya murmushi ya ce, "Duk wani musulmi Ubangiji yake bautawa, shi ne Allah, shi ne ya halicci duniya da lahira. Ya halicci dukkan mutanen duniya da aljanu, shi ne yake mana ruwan sama amfanin gona ya fito, mutane su girba su ci. Shi ne yake rayawa kuma yake kashewa, shi ne yake sa rashin lafiya kuma ya ba da lafiya. Shi yake azurtawa kuma yake talautawa, bai haifa ba, ba a haife shi ba, ma'ana ba shi da uwa, ba shi da uba, ba shi da ɗa ko jika. Baya bacci kuma baya gyangyaɗi, duk abin da mutane suke a duniya yana kallon mu.
Mu ne ba za mu iya ganin shi ba. Ya aiko mana da Annabi, wato Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da sallah, azumi, zakka da hajji idan kana da hali. Duk wanda bai yarda cewa Allah guda ɗaya ba ne kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzonsa ne, to idan ya mutu zai dawwama ne a wuta. Allah zai yi masa azaba har abada. Wani irin hayaƙi ya turnuƙe ta, take ta ji komai ya jagule mata, domin kanta har wani sarawa yake yi saboda kalaman da malam ya furta mata sun cunkushe masarrafar tunaninta. Sai ta yi shiru kawai ba tare da ta ce masa kanzil ba. Tana auna abin da ya gaya mata a mizanin hankalinta. Allah shi ya cancanci a bauta masa ba tare da an haɗa shi da abokin tarayya ba. Mabiyan addinin Kirista suna bautawa Jesus, wato Annabi Isa, da cewar shi ɗin ɗan Allah ne. Sai dai Allah shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya, bai haifa ba kuma ba a haife shi ba. Ba shi da ɗa kuma ba shi da mata ko ɗa bare jika. Shi kaɗai ya halicci sama da ƙasa a cikin kwanaki 7 ya kuma saita ta. Don haka ina mai jawo hankalinki da ki bauta wa Allah, sannan kar ki haɗa shi da kowa. Domin abin da kuke bautawa ba komai ba ne face siddabaru da tsafi tare da tsantsar shirka a ciki. Sannan abin da kuke bautawa ba zai iya yi wa kanshi komai ba, haka kuma ba zai iya amfanar da ku komai ba. Illa wasu daga cikin matsafa suke amfani da shi domin ɓatar da ku. Allah Maɗaukakin Sarki yana jin duk wanda ya kira shi ya nemi taimakonsa ko kuma ya masa bauta. Kuma ya alƙawarin duk wanda bai yi shirka da shi ba zai saka shi a gidan aljanna, waɗanda ƙoramu ke gudana a ƙasansu. Wasin ta ƙara jefo masa tambaya ta ce, Malam, ina son addinin Musulunci domin zamana da kai, kyawawan halayenka da yadda kake yin addininka ya burge ni. Amma kuma Ubangijin da kuke bautawa ba kwa ganin shi? Tabbas ba ma ganin shi, amma kuma mu yana ganin mu domin baya barci baya gyangyaɗi. Sannan yana ganin bayin shi. Allah Ubangiji ya faɗa mana a cikin littafinsa Alƙur'ani mai tsarki. Ranar gobe ƙiyama bayinsa za su gan shi. Musulunci haske ne ga mabiyansa, domin in kika shiga cikin addinin Musulunci za ki gane hakan. Malam, ina son na karɓi Musulunci domin na shaida shi ne gaskiya. Duba fa ka ga yadda kake yin sallah da sauran bautar Ubangijinka. Amma ina tsoron mahaifina domin kashe ni zai yi saboda ya ja mini kunne a kan duk ranar da na canza addini sai ya ba wa abin bauta jinina. Ta furta cikin matsanancin kuka sosai tana jan majina. Wani irin sanyi mai kama da ƙanƙara ya lulluɓe malam, sai kawai ya miƙe tare da yin sujudin shukur. Ya wa Allah kirari sannan ya koma ya zauna. Ki sani, babu biyayya akan abokin saɓon Allah. Mahaifinki yana saɓon Allah saboda tsafi da shirka da yake yi. Allah ya sa kin gane gaskiya, na haka ki karɓi addinin Musulunci. Na yi miki alƙawarin zan aure ki na raba ki da garinku saboda na kamu da son ki da daɗewa, sai dai ina tunanin iyayena ba za su bari na auri wacce nake da bambancin addini da ita ba, don haka in har za ki karɓi addinin Musulunci, zan gabatar da ke ga iyayena a matsayin matar da nake son aure. Wani sabon kuka ya goce mata, cikin kuka ta ce, da gaske kake kana sona kamar yadda na daɗe ina son ka? Allah na gode maka da ka haɗa ni da malam. Na gane addinin Musulunci shine gaskiya. Malam, ina son ka. Kuma in har za ka aure ni zan jure duk wani uƙuba da zan fuskanta a gurin mahaifina na rayu da kai. Malam ya ji daɗi sosai ya ringa godiya ga Allah yana masa tasbihi, daga bisani ya kalle ta yana sakar mata wani irin murmushi mai sanyaya zuciya. Ina son ki sosai kuma in har kika aure ni zan zame miki bango abin jingina. Insha Allahu ba za ki yi da na sanin aurena ba. Sai hawaye suka wanke mata fuska ganin yadda malam ya canza mata lokaci guda yana mata tattausan murmushi. Ina ƙaunar ka nima, amma malam ban san yadda zan yi ba domin kada wannan ya dame ki, na san me kike son faɗi. Ki riƙe addinin Musulunci, matuƙar kin karɓe shi da zuciya ɗaya kuma kika yi imani da Allah zai kare ki a duk inda kike. Za ki canza suna kuma daga yau zan fara koya miki abin da ya shafi addinin Musulunci, irin su sallah da yadda ake wankan tsarki. Ƙasa ta yi ba tare da ta ce mai komai ba domin zuciyarta lugudan bugu take mata. Ta san cewa Allah ne zai ƙwace ta a hannun mahaifinta in har ya san cewa ta karɓi addinin Musulunci. Wane suna kike son in saka miki?
Ya tambaye ta cikin tashin muryar domin ya canza mata, yana nuna mata tsantsar kula da su. Juyi ta da idanunta tana mai tunanin sunan da take so, amma kuma sai ta kalle shi. Na baka zaɓi, ka zaɓa min suna mai inganci. Malam ya ce a cikin farin ciki jin zaɓin da ta bashi, Nana Khadija na zaɓa miki. Allah Ubangiji ya saka ki biyo mai halin domin ta yi wa addinin Musulunci hidima sosai. Wasin ta cika da farin ciki matuƙa, nan take ya maimaita mata kalmar shahada ta amsa, ba tare da wani jinkirtawa ba domin ta yi amanna addinin Musulunci shine gaskiya. Tun daga ranar Nana Khadija ta dage sosai tana koyon abin da ya shafi addini daidai iya wanda za ta iya ɗauka. Wanda hakan ya matuƙar saka malam a cikin farin ciki domin yana yabawa da ƙwazonta matuƙa, kasancewar lokacin jarabawa ya ƙarato. Zugama ta fara ƙorafi game da canjin da ta duk da cewa tana matuƙar ƙoƙarin kiyayewa. Amma Zugama irin mutanen nan ne masu tsananin saka ido a kan lamura. Gabaki ɗaya kin canza Wasim. Ba kya zama a cikin ɗaki, kullum kina fita. Sannan wasu ɗabi'un da kike yi sam ban aminta da su ba. Nana Khadija ta shiru tana kallon ta yayin da ta tura biron da take rubutu a bakinta. Tana cizon biron. Ƙorafin nan Zugama sun fara damunta. Musamman yadda take hana ta sakata kwanakin nan. Ta ɗaga ido ta kalli agogon bangon da ke manne a ɗakin. Ganin lokacin sallah ya yi sai hankalinta ya tashi sosai. Saboda tun ranar da malam ya mata wa'azi akan azabar da Allah yake yi wa masu wasa da sallah hankalinta ya tashi. Da haka take matuƙar kiyayewa. Zugama, kin cika ƙorafi. Na gaya miki tun ranar da malam ya yi mini duka na daina fahimtar karatu. Matuƙar zan yi shi a cikin mutane. Hakan ya sa nake ware kaina a wani guri daban don na samu na yi karatu. Zugama ta gyara zama cikin rashin kula abin da ta ce domin ko kaɗan maganar ba ta yi tasiri a zuciyarta ba. Ban yarda da abin da kika ce ba domin ina gani kwana biyu abubuwan da ke faruwa tsakaninki da malam. Sam na kasa fahimtar tsakaninku wanda hakan yake ɗaga mana hankali. Wane malam ɗin? Nana Khadija ta furta cikin zaro ido. Zugama ta miƙe tsaye tare da buɗe windo tana kallon waje. Abin da nake zargi kenan Wasin, kuma ba ni kaɗai ba. Wasu daga cikin ɗalibai suna zargin akwai alaƙa a tsakaninku da malam. Sai dai nakan cire wannan tunanin saboda na san cewa babu yadda za a yi ki manta da gargaɗin mahaifinki. Ki faɗa soyayya da wani ƙabila, sannan kuma irin tozarcin da ya yi miki ba na tsammanin za ki manta da shi. Jikin Wasin ya yi sanyi sosai ta fara inda-inda ta ce, soyayya da malam kuma? Anya kina cikin hankalinki kuma kin san me kike faɗi? Gara in kin sha wani abu ne ki dawo daidai. Ni kaina cikin kokonto nake domin na san in ba kin fara shan wani abu ba, kamar yadda ni ma nake cikin buguwa, ba za ki taɓa kusanci da wani ɗa namiji ba. Ya ishe ki Zugama. Ta katse ta cikin ɗaga murya tare da muzurai na rashin gaskiya. Babu wata alaƙa da ke a tsakanina da malam sai dai kwanakin baya ya bani haƙuri akan abin da ya faru kuma ya mana alƙawarin zai taimaka mini. Karatu yake koya mini kuma babu wata alaƙa da ke tsakaninmu bayan wannan. Menene ya haɗa rayuwata da shi bayan kin san ba addininmu ɗaya ba, haka zalika ƙabila. Ta ce cikin zare ido domin Zugama ta yarda da kalamanta. Na san cewa ba za ki taɓa gigin hakan ba. Amma ki kula sosai Wasin, kar ya je ya yi miki siddabaru irin na addininsa. Ki canza addinin da muka gada iyaye da kakanni. In har kika canza, gara ki gaya mini. Na rataye kaina domin hakan zai fi min sauƙi fiye da hukuncin da mahaifinki zai yi min. Shiru suka yi na ɗan lokaci, daga bisani Wasin ta dafa kafaɗarta ta ce, sam kar ki tada hankalinki. Kuma in banda abinki duka watanni nawa ya rage mana mu koma garinmu. Kin ga shi kenan mun bar makarantar, don haka ki kwantar da hankalinki mu samu mu ci jarrabawa mu cika burinmu. Zugama ta ɗaga kanta alamun ta ji. Daga yau tare za mu ringa zuwa karatun domin na lura yanzu kin fiye son kanki. Haka kike gudu ki bar ni ba tare da mun tafi tare ba. Bayan kin san ina son na samu maki mai kyau. Zugama ta faɗa tana ƙoƙarin miƙewa ganin Wasim ta miƙe. Shiru ta yi jin abin da ta ce yayin da hankalinta ya tashi matuƙa sai ta shiga kame-kame. Amma da ta fahimci tamkar tana son ta ɗago wani abu ne ba tare da sanin abin yi ba, suka kama hanya zuwa ofishin malam. Tun lokacin da ya fito daga masallaci ya zauna a cikin ofishinsa yana jiranta, sai dai ganin lokacin da take zuwa ya wuce Sai hankalinsa ya tashi ƙwarai, yana ta karanta wasiƙar jaki. Jin alamun buɗe ƙofa ya saka shi ƙurawa ƙofar shigowa idanu, har suka buɗe ƙofa suka shigo. Idanunsa na kanta yana mata wani irin kallo wanda daga ita sai shi suka san ma'anar shi. Yayin da Zugama ta kafe su da ido domin da biyu ta biyo ta. Don masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.